ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 5 ga watan Rabi'ul Asani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan Septemba, shekara ta 2025 a miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahihul Bukhari a cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna fatan Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya sanar da mu abin da zai mana amfani. Muna cikin surar munafukai. Idza ja'aka almunafiquna ku qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah yana ba da labari dangane da munafukai. Allah karɓa mu da munafurci. Imam Bukhari ce: babu ittakhadhu aymanahum junnatan yashtannuna biha. Sun riƙi rantsuwa na ƙarya. Alamar munafiki shine yana rantsuwar ƙarya. Malamai suka ce duk mutumin da kaga yana yawan rantsewa akan ƙarya, to wannan yana da sifa ta munafukai. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye kanku, kada mutum ya sifantu da sifa ta munafukai, saboda innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Shi munafiki idan Allah ya zo sa shi wutar jahannama, to sai ya sa shi a ƙasan kafiri. Kamar a ƙasan kafiri, kafiri arne sai ya fi munafiki sauƙin azaba. Sai an shimfiɗa munafiki a ƙarƙashin ƙasan wutar jahannama, sannan a zo a ɗora kafiri akan saƙo ne su tare. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Suna riƙan rantsuwarsu ta zama garkuwa ce. Yajtannuna wato biha, yastatiruna biha, suna suturce aibunsu. Kasan idan mutum ya maka rantsuwa to ya ɓoye. Ya kai musulmi, idan an rantse maka sai ka ga to a shikenan ai. Yanzu misali idan mutum ya yi ƙarya sai ya zo ya ce maka wallahi tallahi, kaga za ka ji me? A shikenan. Kaga ya yi amfani da wannan rantsuwa ya toshe aibun da za ka gan shi. Ya yi sata, ya ce wallahi tallahi ba ni na ɗauka ba. Ya faɗi magana, wallahi tallahi ba ni na faɗa ba. Kamar yadda muka karanta da ku satin da ya wuce, Abdullahi dan Ubay dan Salul ya faɗa annabi bakar magana cewa in mun dawo Madina sai mun cire kaskantattu. Yana nufin annabi Muhammadu da shi da sahabbansa su ne kaskantattu, su kuma su ne masu ɗaukaka, su munafukai. Wani sahabi ya zo ga annabi ya ce ka ji abin da mutumin da ya faɗa. Amma da ya zo ya ce wallahi tallahi ya manzon Allah, na rantse maka da Allah ban faɗa ba. Annabi ya ce shikenan, je ka. To shine ma'anar yashannuna ay yastatiruna biha. Munafiki zai iya rantsewa ya ɓoye aibu. Da haka ita rantsuwa a wajen munafiki ba wata tsiya ba ne, yanzu yanzu zai yi ta kawai, ba abin da ya dame shi. To kada kai kana matsayin musulmi ka sifantu da sifar munafiki, a yi abu ka ƙaryata ka yi rantsuwa, ko ka yi abu ka ce ba ka yi ba kuma da rantsuwa. Duk abin da za a yi ka rantse. Kaga abu guda biyu ne, ga ƙarya ga rantsuwa akan ƙarya. To inda gwanda, to gwanda a ce ka yi iya ƙaryan baka haɗa da rantsuwa ba. Haka duk yaro da yake da ɗabi'a, babu wallahi tallahi ba, kuma ƙarya yake, to wannan yaro ya kamata a ladabtar da shi, kuma ya kamata a tsoratar da shi, saboda in ya girma da wannan ɗabi'ar To zai je tafka tsiya ya ta rantsuwa kuma ya tabbata cewa ashe maƙaryaci ne. A ƙarshen rayuwa a mutu ana layin munafukai, Allah ya kiyaye. Shine abin da ake nufi. Suna da dukiya dan kar a ci dukiyarsu, suna da jini dan kada a taɓa jininsu, sai su rantse su ba wa kansu kariya. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن أبي بن سلول يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وقال أيضا لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فذكرت ذلك لعمي فذكر عمي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا ما قالوا، فصدقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكذبني، فأصابني هم لم يصبني مثله قط، فجلست في بيتي فأنزل الله عز وجل إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله، إلى قوله هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، إلى قوله ليخرجن الأعز منها الأذل. فأرسل إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأها علي ثم قال إن الله قد صدقك. Wannan shine hadisin da muka tsaya a kansa satin da ya wuce, da wannan bawan Allah da ya zo ya kawo labari ga annabi ko ya gaya wa baffansa, baffansa ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga abin da munafukai suke faɗa akan annabi. Suna cewa an dawo masu kaskanci za su fita a Madina, yana nufin annabi da sahabbai wai su ne kaskantattu, su kuma munafukai su ne manya, su ne yan sama. Sannan kuma yana cewa a la yukhrijanna al-a'azz min hal adal, har zuwa inda yake cewa a wannan su ne suke cewa kar a yadda a bawa sahabbai da suke kusa da annabi a ciyar da su, a taimaka musu, a basu yunwa ta kashe su. Duk suka karyata annabi, kuma ya bar su da abin da yake na zahiri, saboda shi munafiki daman yana suturce kansa, sai a yi ta harka da shi a ɗauka ba shi yake ba shi yake, Allah kiyaye. To wannan kenan. Sai faɗin Allah zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Zalika yadda al'amarin yake shine mummunan aikin su ya sa sun yi imani wato a zahiri, amanu zahiran, thumma kafaru, sannan sai suka kafirce a badini. Fatubi'a ala qulubihim, sai Allah ya jimke, tubi'a ya rufe, at-tabu al-khatmu, Allah ya rufe zukatansu da kafirci, ba sa iya ganin komai sai kafirci, kafirci ne ilillibe zukatansu. Fa hum la yafqahuna, ba su da haƙiƙanin fahimtar imani, la yafqahuna kenan, la yafhamuna haqiqatal imani wala ya'rifuna sihhatahu, ba san ingancin imani ba. Allah ya sifanta su da wannan kenan munafiki kafiri ne. Innal munafiqina humul mana munafikai su ne maƙaryata inji Allah, kuma kafirai ne. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت محمد بن كعب القرظي قال سمعت زيد بن أرقم رضي الله عنه قال لما قال عبد الله بن أبي لا تنفقوا على من عند رسول الله، وقال أيضا لئن رجعنا إلى المدينة أخبرت به النبي صلى الله عليه وسلم فلا من الأنصار، وحلف عبد الله بن أبي ما قال ذلك. فرجعت إلى المنزل فنمت، فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته فقال إن الله قد صدقك، ونزل هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. وقال ابن أبي زائدة عن الأعمش عن عمرو عن ابن أبي ليلى عن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Shi ma dai irin wannan hadisin ne ya daɗa ba mu labari shi a Zaid bin Arqam kenan, yace Abdullahi dan Ubay dan Salul shine yake ta yada magana, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yadda ku ciyar ga wanda suke kusan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine yadda da cewa in mun dawo Madina, kaskantattu za su yi waje, masu ƙarfi su za su zauna, ko masu ƙarfi za su fidda kaskantattu. Na zo na ba da labari ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, mutanen Madina suka zo suka zarge ni akan wannan, saboda Abdullahi dan Ubay yayi rantsuwa ya ce bai faɗa ba. Manzo Allah ya ce tashi ka tafi. Ana ganin kamar sharri na masa, ana ganin kamar abin da na faɗa ba haka bane. Annabi ya kira ni wata rana sai ya ce min to kai albishirinka, Allah fa ya gaskata ka, dan Allah ya ce Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi, su ne waɗanda suke cewa kada ku ciyar ga waɗanda suke gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kenan Allah ya tabbatar da maganar munafukai din dai su ne suke faɗa. Babu wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'an tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahum Allah an la yufakun. Wai tasma'a ne ko tasma'u ne? Na'am, yawa wannan kuskure ne aka rubuta nan. Tasma'a ne ko tasma'? Yawwa, babi ne da yake magana akan su munafukai idan ka gansu za su burge ka a gangan jikinsu malam. Suna da shiga mai kyau wani lokacin, rigarsa, kayansa kamili za ka gan shi a sutura, kamili a sutura. Abu na biyu, wa in yaqulu tasma' li qawlihi, in sun zo suna magana, in munafiki yana magana saboda fasaharsa wallahi shi ka saurare shi. Bayani dai akwai bayani saboda fasaha. Ka kula fa, rigarsu za ta burge ka, harshen su zai ɗauki hankalinka. Ka annahum khushubun musannada. Wannan jumla ce musta'nafa a nahwu, ko dai khabar mubtada mahzufun taqdirin sa zai zama ka annahum, ko kuma fi mahalli nasb alal hal kenan daga lamirin nan fi qawlihi. Wannan duk karatun nahwu ne da san wasu ba su gane ba. Ai tasma lima yaqulunahu, sai ka saurari abin da suke faɗa. Aka sifanta su da itatuwa, khushub, akhshab, jam'i da khushub, kamar itace ne da aka kafa shi ya jingina zuwa ga wani katanga. Ba ilimi sai fasaha, ga munafurci ga kafirci a cikin zukatansu, sannan ga tsoro. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wata tsawa da Allah zai yi suna tsammanin kamar akan su za ta faɗo, saboda duk marar gaskiya aka ce ko a ruwa yake gumi yake. Kaga mutum yana cikin tsakiyar ruwa amma yana sharka gumi, kaga akwai damuwa. Wannan ruwan na waje daban, tafasar da yake ta cikin zuciyarsa tunanin cewa yana da matsala daban. Shi yasa aka ce idan ana magana kana interview kana tattauna kana so ka gane mai gaskiya ko ba gaskiya, to in yana magana ka ta kallon idansa, yi bayani, ka zura mai ido, to daga nan zaka ya fara irtibak, yana rawar jiki. Amma in dai yana magana ka juya ba ku haɗa ido da shi ba, to zai iya jin wani relief, zai iya samun wani sauƙi. Ku riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Ko wani ne ya rashin gaskiya, ko wani ne yake ba da bayani ake so ya mai da zance kuma ana tuhumansa, to idan zai yi magana to zira masa ido, ka kalle shi yana, kar ka ɗauke ido, ka ce ina jin ka, ka kalle shi, ka rinka kallon ƙwayar idonsa. Wannan kallon da za ka yi masa to zai mai tasiri a zuciya, sai ga ya fara haɗa zance. Eh, eh, na ce ba, eh, ai kana dai fahimta ta ko? Eh, ka dai gane me nake nufi, kai bayani kana shirme. To ya bayyana bai da gaskiya. Munafiki in yana cikin mutane zazzare ido yake yana ta duddubawa, duk wani abu da zai faru gani yake kaza. Kamar lokacin annabi duk abin da Allah zai saukar da aya na tsoratarwa, to Allah sa dai ba mu za a yi magana akan mu ba, Allah sa ba ka, ina fata kuna fahimta. Allah kiyaye. Kulla sayhatin alaihim, saboda tsoro, lima fi qulubihim min ar-ru'bi, tsoro a cikin zukatansu. Allah ya ce humul adu, Munafukai su ne makiya. Kaji wannan ba jumla ce musta'anafa, Allah ya bada labari a kansu, makiya ne sosai. Fahzarhum, ka ji tsoron su, ka kiyaye su, kada ka aminta da su, shine fahzarhum. Ka kiyaye sirrinka, kaka ga munafiki dan maki ne. Ka kiyaye duk abin da za ka yi saboda munafiki dan sa ido ne. Haka malaman tafsiri suka ce. Fahzarhum yace fala ta'malhum ala sirrika, kakka yadda ka aminta da munafiki akan sirrinka. Li'annahum uyunun li a'da'ika, saboda su munafikai yan saka ido ne, wakilai ne na maƙiyanka. Yanquluna ilaihim asraraka, suna ɗaukan sirrinka su kai wa maƙiyanka. Shi munafiki haka yake, duk abin da kai na sirri sai ya ɗauka ya je ya gaya abokin gabanka, kuma ana tura shi ya ɗauko labari da zai illata addini. To yanzu akwai munafukan da ba wai ma don harkar addini ba, a'a, a harkar rayuwa. Idan ka zama mai yawan surutu, ka san akwai mutane da Allah ya jarrabe su wannan bakin ba sa iya masa linzami, ba sa iyawa sam. Ratatatatatatatata, ai kaza kaza. In ya zauna, maganar da ya kamata a yi ta a minti 30 zai zube maka ita a minti 5. Surutu rakakakakaka, ai kaza ma, yau abu kaza, yau ai lokaci, ai kaza ma, kwai kai ita zuba ba full stop. Wallahi aibu ne wannan. Ka zama mai nutsuwa, har sai ka ga wani yana magana ce ya isa ya isa. Wani ya zo yana magana sai dame ka mala, surutu ya yawa, kana Allah Allah ma ya tsaya. Ka kawo wani zance ka kautar da zancen, ya dada dawowa ya dora. Aibun alaik, bawan Allah, aibi ne akan ka. Da haka duk wanda baya da kame baki yana surutu ratata, to bai da sirri. Sai ka je ka jiyo labarinka a wani wuri, kuma sai ka faɗi abin da ba a so ka faɗa. Wani abun fa idan mutum ya zo irin ɗan tabargazan ne mai magana, wallahi idan ya zo yana magana cewa a wani ai ba sai ka faɗa ba, a ba buƙata, ba sai ka faɗa ba. Allah ya sauke. Jama'a, muna karatu ne don mu yi aiki da karatu, haka ne? Kuma muna yin karatu ne don mu gyara halinmu. Ko matarka ce ka je haka, gyara mata. In ɗanka ne yake da wannan sifar, gyara masa. Idan abokinka ne yake da irin wannan sifar, gyara. Wane, magana ka ta yi yawa, wane, surutunka ya yi yawa. Kuma duk lokacin da mutum ya yawaita surutu, ba dai karatu ba, surutu, to kuma kurakuran suna da yawa. Shi yasa za ga manyan mutane zance kaɗan suke yi, ya faɗi kaɗan kawai ya isa. Saboda in ya yawaita zance, in dai za ka ja mutane ka yawaita, to sai an ta tsinto kurakurai, saboda ai kai ɗan adam ne, ajiz ne, gajiyayye ne kai. Duka wannan ya jama'a yana taimakon mu ne wajen mai mu'amala, kar mu jefa kanmu cikin fitina, kar mu jefa kanmu cikin damuwa, a kiyaye. To munafiki haka yake, ba linzami bakin sa malam. Sannan kuma yana da kunne, abinda ba a shafe shi ba in ana yi sai dan makala haka yana jiwowa, bai ma shafe shi ba. Satar zance a ɗauka aje a yada. Kar ka yi sifar ka ɗauki maganar mutane ka je ka kai wani, kar ka yi wannan sifar, bai da kyau. Ba darhum, Allah ya ce qatalahumullah. Ka san me ma'anan qatalahumullah? Ahlakahumullah, Allah ya halakar da su. Allah da kansa yi musu mummunan addu'a, ya ce waɗannan mutane halakaku, Allah ya halakar da su. Qatalahumullah zaka iya fassara da ta da Allah ya tsine musu ko Allah ya la'ance su. To yanzu akwai buƙatar munafiki sai kai ta wani bayani akan sa bayan wannan aya? Kuma kai yanzu wannan bai ishe ka abun tsoro ba, kaka zama munafiki. Annabi ya gaya mana ayatul munafiq salas, alamar munafiki abu uku ne. Ya Allah ka kare mu. Alama ta munafiki abu uku ne. Idza haddatha kadhab. Insha Allah in dai munafiki zai yi magana to sai ya yi ƙarya. Duk wanda kaga kana mu'amala da shi, in dai yana zance Kana tsintar ƙarya a cikin zancensa, to kai nesa da shi. Ba wai ƙarya ɗaya ɗaya haka abu na ba, in dai zai yi magana, in Allah ya so yadda sai ka tarar da ƙarya a cikin maganarsa, to Allah kai nesa da shi. Allah sa kuna gane. Idza haddatha kadhab. Abu na biyu, wa idza wa'ada akhlaf. In yayi alƙawari sai ya saba. In dai munafiki ne, ba za ku yi alƙawari da shi ba, to zai cika ba. Halinsa ne zai ce yayi alƙawari amma wallahi bai cika ba. Za ku shirya alƙawari da shi na zance ko na haɗuwa ko na wata mu'amala, wallahi bai zai cika ba. Ina gaya maka wannan ne dan kada ka zama mai irin wannan sifa ba. In ka san ba za ka cika alƙawari ba, shukran. In ka san ba za ka cika alƙawari ba, to kar ma ka yi. Wani ana magana ya ce, aka ce kayan alƙawari, ya ce ba alƙawari ne ba, zan yi ƙoƙari na yi. Haka suke yi. Sai a ce kayan alƙawari ko? Eh, lahi alƙawari zan yi kaza. To wallahi tallahi in baka cika ba, to ka jefa kanka masifa. Da haka in ba za ka yi ba kar ma ka yi. In ba za ka cika ba kar ma ka yi. Ka ce a'a ba alƙawari ne ba. Jama'a ban muku alƙawari ba amma zan yi ƙoƙari. Shikenan. Kaga in baka yi ba akwai wanda zai zage ka? Kuma shi alƙawari ko na haɗuwa ne ba. Mun yi alƙawari za mu haɗu a kaza, mun yi alƙawari ƙarfe kaza za mu haɗu, mun yi alƙawari za mu yi tafiya kaza, mun yi alƙawari za mu yi taro kaza, mun yi alƙawari wannan zance kada a yaɗa shi, mun yi alƙawari wannan abun kada a yi kaza. To fa wannan alƙawarin yana nan, ko maganar addini ko maganar duniya ko maganar kasuwanci ko maganar mu'amala. Idan ku ka zama ɗabi'arka haka take, a yi alƙawari ka karya, to ka shiga layinsu ɗan salulu. Kun ji na biyu? Wa idza tumina khan. In dai ka ba wa munafiki amana to sai ya ci amanarka. Insha Allah. Kana ba shi amana, bi idinillahi sai ya ci amanarka. Wa daga amana da ka neme ta baraka san wa, ko amanar zance, ko amanar dukiya, ko amana ta hatta amana ta iyali. Ka ɗauki ɗiya ka ba wa mutum ka ce gaci na baka amana ka kula da ita, ya je ci mutuncinta, ya yaudare ta, ya ha'ince ta. An zo an ɗaura aure da salatin annabi da addu'a da komai, ka ɗauki ɗiyarka ka ɗauka zai cika maka alƙawari ya riƙe maka amana, bai ba. Yasa da yawa wasu mutane kake ganin rayuwarsu tana lalacewa ba fa don wani abu ba ne, cin amana ne da suka yi. Allah ya haramta musu jin daɗin rayuwar, amma fa bai gane ba. Ajiya tana cin amana, alwadaya. Wanda duk ya baka ajiya wani abu, wani ajiye mu, wani kula mun da kaza, to kakka taba, kakka taba. Daman shi wanda aka bawa ajiya ai an aminta da shi. Yanzu sai na ɗauki wayata, sai na ce da Allah zan shiga karatu, Fathul Bari da Allah ga wayata. Na yarda da shi ko? Fathul Bari kawai sai ya tashi sai ya shiga ofishin limaman nan, ya je danna wayata ya ta buɗewa, ya ta duba mun kuɗin banki na, ya ta duba mun saƙoƙuka na, ya ta duba mun messages ɗina, ya je ta buɗewa abubuwa ya gani. Yanzu wani amintacce ne? Misali fa nake faɗa fa. To kai ma haka ne. Ajiye mini, ajiye, na ajiye malam. Ko waya aka bugo tun da ban ce ka ɗauka ba ka ɗauka. Wa daga motata zan yi tafiya, zan je karatu Ingila, zan yi tafiya, zan je Lagos, zan yi wani course na sati 3. Ga amanar motata, don Allah ka ajiye saboda ina da yara masu fitina a gida. Yana tafiya da ka buga waya ka tabbatar ya sauka lafiya, an fara course.
Sai ka ce wa yaranka wanke mun motar ka sa aka zuba maka mai, ka ta yawon ka da ita. Wallahi cin amana ne, kuma wallahi ba za ka gama lafiya ba. Shi dai ka ɓoye masa bai sani ba, dab da zai dawo ka sa a wanke ta, a gyara ta, a lulluɓe ta. Idan shi bai sani ba, bai sani bai sani ba. Bai sani bai sani ba. Ko jingina da baka ta mota haram ne gare ka kawo ta jingina. Allah ya kiyaye, talauci ya dame shi, dan ba zan ce ya dame ni ba, misali ne, yawa kada mala'iku su ji su ce amin. Talauci ne, damuwa ne, yana so ya wata harka, baya so ya sai da motarsa saboda larurar iyali, kuma yana tsammanin wasu kuɗi zuwa lokaci kaza. Sai ce wani da Allah, tunda Allah ya rufa maka asiri, ga mota ta, ka riƙe ta a matsayin jingina, kamar collateral kenan, wani abin da zaka ba wa mutum ya riƙe shi a matsayin ka ba shi wani abu naka, in ya dawo maka da shi kai ma ka dawo masa da shi, in bai dawo da shi ba ba za ka dawo da shi ba, in abu yayi nisa kuma za a zo a buga lissafi. Sai shiga mota, na ba da jingina, ba ni miliyan 3, wataƙila motar da ya baka ta miliyan 7 ce. Shi kenan garin ku ba ɗaya ba, wataƙila ɗan Kaduna ne, wataƙila ɗan Maiduguri ne, wataƙila ɗan kaza. Shi ya ɗauka tun da ya baka jingina, ai za ka baka mota ka ajiye ta. Kurin sai ka sa a wanke maka mota. Ka lura da kyau da wannan karatun. Kawai ka kama hawa motarsa. An yi magana, ai jingina ya bani. A wa ce maka ana amfani da abin jingina? Zan yi bayani akan abin jinginan da ake amfani da shi. Bai halatta ka masa amfani da motarsa ba, saboda me? Yanzu wannan kuɗi da ka bashi, ai zai biya ka ko? Ka bashi miliyan 3, idan ya zo dawo maka nawa zai dawo maka da shi? Miliyan 3. To kai kuma wannan usage, wannan amfani, wannan fa'ida da ka je kai ta hawa masa motarsa, ka je Kaduna, ka je wataƙila kai ta ɗiban kaya, kai kaza, kai kaza, to wannan amfanin da kai shi kuma daga ina? Nawa ne lissafinsa? Kenan kaga riba ta shiga. Ya baka ya dawo maka da kuɗi, kuma bayan kuɗin da ya dawo maka na miliyan 3 ka samu amfanin 500,000 da motar ko na miliyan 1. Riba ta shiga. Ka kiyaye. To amma in ya da izini, wani ga jinginan motata, ba damuwa, za ka iya hawa ka je masallaci, ka je duk abin da ka je, ai kai dan uwana ne. Shi ya ba da dama, to ne ya halatta. Akwai jinginan da ana iya amfani da ita. Kamar misali, mutum ya zo ya kawo maka jaki a matsayin jingina, jaki ya baka jingina, sai ya tafi. Haka ya gama ka da aiki, wa zai ciyar da shi? Wa zai ciyar da shi? Kai za ka ciyar da shi. Shi ba bai da kuɗi ne ya kawo maka jakinsa. Kaga dole ka ba jakin abinci sau biyu ko sau uku ko? To idan ya zo zai dawo maka da kuɗi, ya karɓi 100,000 misali, Allah sa jakin ya kai 100,000. Da yake da ban san farashin jaki ba wallahi. Jaki za da aiki ko? To misali, idan ya zo dawo maka da jakin nan, an ya zo dawo maka da 100,000 ka, kai kuma za ka maida mai jaki, ai tunda jaki ya baka, ka ba shi 100. To shikenan, kai kuma ciyar da jakin da kai, to kai kuma yaya wurinka? To shine aka ce tun da kana ciyar da jaki, to ya halatta ka hau shi ka ɗora masa kaya. Canji, alghurmu bil ghunm. Na wahala na ciyar maka da jaki, to zai amfani shi. Ka bani bujimi, bujimi mai bala'in cin abinci. Bujimi dabban da yake talauta mutum kenan. Saniya kwana take tana cin abinci. Sai wani ya zo saboda baka da wayo, wai ya baka wai jinginan wai bujiminsa. Taɓi. Ya karɓi 300,000 ya baka bujimi. To wa zai ciyar da shi? Kai ba za ka ciyar da shi. To ya halatta ka loda masa kaya, ya halatta ka je kai noma da shi. Me dalili? Saboda ka wahala a kansa. To kun gane jingina da ake amfani da ita da wanda ba amfani da ita ko?
Amma na baka riga ta jingina, ina da babbar riga ta mai tsada na baka, na karɓi 250,000, na ce ga riga ta, wannan riga ta kai miliyan 1. Kawai sai ka je ranar Juma'a kawai aka ka ɗauko riga ka saka ka tafi Juma'a da ita. To me aka yi? Waɗannan hukunce-hukunce ne na fiƙihu kuma na mu'amala, ku fahimce su saboda za su taimaka muku wajen zamantakewa. Jinginar gona sai da izini. Ai kaga iya art ɗin ya baka, ka dai gane ai Alhaji Abdulaziz, ka gane collateral. Me ma'anar collateral? Ajiya. To ka ji ko? Ajiya. Ka ji sunanta. To iyaya zan baka ajiya kai amfani da shi? Yanzu ita gona ya karɓi miliyan 3 sai ya baka gonarsa ta miliyan 10. Za ka ciyar da ita ne? Me za ka mata? Ba abin da za ka mata. Za ka ce wane, tun da ƙasar nan ta Allah ce kuma taka, zan iya nomawa? Eh, za ka iya noma, shi kenan. Kamar yadda ake al'ada ai, muna ba da kuɗi, eh jingina ce amma da izinin aiki. Jingina da izinin me? Da izinin aiki. In bai bayar ba, to kuɗin ka kawai zai dawo maka da shi ka bashi gonarsa. An gane wannan? To wannan kenan.
Mutumin da ya ba da kangonsa jingina,
Na
yana gini sai ya tsaida ginin ya ba da shi jingina, ya halatta ya ci gaba da gini bayan ya ba da jingina?
wanda ya ba da kangonsa jingina yana cikin gini, ka fahimce ni? Yana cikin gini sai kuɗi ya tsaya masa, yana buƙatar kuɗi bai da kuɗi, ba a yarda da shi ba a bashi kuɗi. Ka san wani zai ba kuɗi amma fa gaskiya sai ka bashi wani abu da zai riƙe saboda halin mutane. Shikenan sai ka bashi miliyan 20. To ya halatta ya zo ya dawo ya ci gaba da wannan ginin? Ƙwarai kuwa ya halatta ya dawo ya ci gaba da ai, saboda me? Yanzu takaddun wuri suna hannun wa? Wanda ya ba da kuɗi. Ai shi wanda ya ba da kuɗi, ai shi yana da dahir a hannunsa. Wane ba zan baka kuɗi ba bai takaddu suna hannuna. Shi kuma ya ce bari ya ci gaba da gini, ya ci gaba da gini, ya ci gaba da gini. Wataƙila bayan ya gama ginin nan akwai wani kuɗaɗe da za a kawo mai na wata kwangila da ya ko na wani mu'amala, in ya dawo maka da shi sai ka bi, sai ka dawo mai takardunsa, ba wahala. Ina jin dai ka karɓi gonakin mutanen ƙauye ne Alhaji Abdulaziz, duk yadda aka yi. Eh, eh, to shikenan. Idan ka karɓi gona, haka ake al'ada, za a ce jingina. Yanzu misali, mukan karɓi gonakin mutane a ƙauye, ni ma ina karɓan gona a ƙauye. Sai mai mutumin ƙauye sai ya ce ga gonarsa amma 500,000 yake so, ƙatuwar gona, a matsayin mai, a matsayin jingina. Amma al'adar mu ta ginu akan, ka fahimta, al'adar mu ta ginu akan in ka ba da jinginar gona ya halatta ka me, shi kansa mai gonar da ya baka ai bai zai taɓa ganin laifinka dan ka noma ba. To amma ana cewa a ɗan ba da goron gona. Wannan goron gona, wannan goro na gona karamci ne da kyautatawa. Me ma'anar goron gona? Kamar yanzu misali idan mutum ya baka, ka bashi 500,000 ɗinka a ƙauye, sai ka je kana noma masa gonar shinkafa. Goron gona shine kamar idan Allah ya sa ka samu kamar buhu 100 ko ka samu buhu 70, ka ɗan duba buhu 3, 4, 5, ka ce Alhaji ga wannan kai ma maganin ido, ka noma masa gonarsa, ya ga ka samu alheri, sai ka ɗan bashi a babin kyautatawa, amma ba a babin dole ba. In ba haka ba, a sai dai ku yarjejeniya. Za ka noma gonar nan, kuɗin ka fa zan biya ka bayan shekara kaza. To ni kuma amfanin da kai a cikin gonar, ai kuma ni kuma ka mori gona ta, sai dai mu yi lissafi da kai. Da haka babu wani laifi ba da goron gona. Ban sani ko kana fahimta ta. Yawwa.
Wani ɓangaren ma sukan raba.
Suna rabawa jingina daban, goro daban.
Kamar yaya? Jingina daban, goro daban.
Idan jingina ne za ka ba da 500,000.
In jingina ne ka ba da 500,000 a baka me?
Gona shekara kaza.
A baka gona shekara kaza.
Aikata ta.
Kai ta aikata ta. Kenan mai gonar da ya karɓi 500 ɗinka ya halatta maka, ai hakkinsa ne ko? Ya ce ka noma ta. To ba mu da kes a nan, sai me?
Sai goro. Shi kuma goro duk Za ka noma ta bisa yarjejeniyar za ka ba da ɗan wani abu ko kuɗi ko hatsi.
Goro. Eh, ai ba damuwa. Yanzu ina ce in ya ga dama zai ce kar ka yadda ka noma mai gonar shi. Haka ne? Ko? To kuma sai ya baka dama. Kar ka manta fa sai ya biya ka.
Kuɗin ka in wannan.
Sai fa ya biya ka kuɗin ka ɗin nan 500 ɗin ko shekara nawa ne. To yanzu kai a babi na karamci ya baka izini ka noma gonar, wataƙila a shekara ɗaya ɗin nan za ka iya biyan 500 ɗin.
Insha
Da kuma kai yanzu ka noma, ya baka dama ka noma, ka kasa ɗauka wani abu ka bashi. Ba laifi ba ne.
Wannan ihsani.
Ihsani. Tunda ai wani hakkinsa ne isariyar maka ibaka ko? Kuma tunda ka ji daɗi ka amfana. Ko annabi ya ce sakayyar kyauta tukuici. In mutum ya maka abin arziki to kai tukuici. Kun fahimci wannan? Akwai kuma wanda ake yi, Alhaji ga gona ta ka ban miliyan 1 daga nan zuwa shekara 10. Kirawul ard kenan, wannan akwai shi a cikin Muwatta. To amma shi wannan ba jingina ba ne, haya ce, amma za a baka hayar ka ba da kuɗin a dunkule sai zuwa shekara kaza za ka ci gaba da biya. To ya za a yi zuwa shekara 10? Eh, duk shekara ɗaya haya gona ta miliyan 1. Duk shekara ɗaya haya gona ta miliyan 1. Shi ne Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta da asar na magabata cewa to za a duba kai ya zo baka ya samu mataccen guri ya baka. Ka fahimta? Ko kuma irin mutum ya baka gona ya ce gona ta ce ka noma, in ka noma mu raba amfanin gida biyu. Ni gona ta ce ni ba zan iya noma ta ba, amma gashi idan ka noma a raba amfani ka ba da rabi in ɗau rabi, shi ma duk ana yin haka. To shi kuma kai zaka duba ka gani nawa ka kashe, nawa kai sacrifice ka bashi, shi kuma zai ga ai gonarsa ce, wataƙila ya yi shekaru 3 4 yana zuba mata taki. To duka ana wannan. To yanzu kaga wancan miliyan 1 da ka karɓa zuwa shekara 10, duk shekara in kai sai a cire 100,000, duk shekara ɗaya in kai sai a cire 100,000. Ya baka hayar ta, kamar yadda mutum ne ya baka hayar tirela ya ce maka gashi haya ce baka ita, shi motarsa ta haya ce akan naira miliyan 2 kullum, ka je kai shahada ka karɓa. Ka samu miliyan 2 nan baka samu miliyan 2 ba, ka yadda ba, shikenan. Kamar mutum ne ya yadda da wannan yarjejeniyar, to sai a ta zare kuɗin, a ta zare ba, a ta zare ba, a ta zare. Idan kuma kaga ba za ka iya ba, amfanin da kake samu bai kai 100,000 ba, to za ka iya bayani ka ce a ni fa ina tafiya ne akan asara, gaskiya kaza. Duka ana yin wannan. Akwai na haram ɗin da ake yi, akwai kuma na halal. Kuna tare da ni? To sai ya ce me? Mun karanta afwan. Wa idza ra'aytahum muke karanta ko to ujibuka ajsamu wa iyarau wa menene wa yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharu. Mun karanta hadisin. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت زيد بن أرقم قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر أصحاب الناس فيه شدة، فقال عبد الله بن أبي لأصحابه La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Mun yi wata tafiya, mutane sun shiga cikin tsanani da kunci, yunwa da talauci da zafin rana. Munafiki Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cikar ku yadda ku ciyar da man haulahu, wanda suke gefen annabi. Yana nufin me? Sahabbai. Ko Allah zai jarabe ka da ciwo, wato ka nemi Allah ya raba ka da mura, ba ta da daɗi. Wani ya ce da ya mura gwanda a ɗan jefa shi cikin wani ciwon kai na sati 2 haka. Allah kiyaye. Ya ce kar ku yadda ku bawa taimako ga wanda suke kewayen annabi. Yanzu in banda munafiki ba zai faɗi wannan magana. Bai sani ba annabin zancen zai koya, zai koma ga annabi, ko ba a gaya mai ba Allah zai gaya mai. Wa qala la in raja'na ila al-madinati, ya ce in mun dawo Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, madaukaka sai sun fitar da kaskantattu. Zaidu ya ce na zo gurin annabi na bashi labari, dan ba munafurci ba ne, na muku bayani da annabi ya aika Ubayyu, Abdullahi dan Ubayy ya ce zo kai ka ji abin da ya faru. Yace fashtahada yaminahu ma fa'ala, yayi ta ƙoƙari yana buga rantsuwa, ya ce shi ba wannan abin da ake zargin sa bai yi ba. To shine abin da ake so a nuna maka, munafiki akwai rantsuwa akan ƙarya. Suka ce kazaba Zaidun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa waqa'a fi nafsi mimma qalu, wato shiddatan, hatta anzala Allahu azza wa jalla tasdiqi. Shi wannan munafiki yayi wa annabi ƙarya, amma sai aka juya zancen ake cewa ai Zaidu ne yayi wa annabi ƙarya, ya gaya masa labarin da ba haka yake ba. Ya shiga wani kunci da damuwa, ya ce yanzu ni ne za a ce na zo na gaya annabi ƙarya, na gaya masa magana da ba haka ba. Ya ce ina cikin wannan damuwa sai Allah ya saukar da idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Annabi ya kira su dan ya gafarta musu, yastaghfir lahum falawaw ru'usahum. Kaji munafiki. Annabi ya ce ku kun ga abin da kuka faɗa ɗin nan, Allah ya gaskata Zaidu, ya ce ku kun faɗi maganar nan, ku zo in ga neman muku gafara. Su munafikan wallahi malam kawai yana kiran sai suka juya, lawaw ru'usahum, suka ƙi su zo, suka nuna annabi bai isa ba. Allah ce ka annahu khushubun musannada kanu rijalan ajmala shay. Mutane ne munafukai masu kyakkyawan halitta, in dai halittar su ce za ta ɗau hankalinka. Babu qawlihi wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ka gani lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna hum mustakbirun. Lawaw harraku, sai su motsa kansu su juya, suna yi wa annabi izgilanci, kamar mutum yana ma magana kai banza da shi haka, yana ma magana haka ka watsa kashinsa, haka suka yi wannan Allah. Wa yuqra'u bitakhfifi min lawaitu, ana cewa lawau maimakon lawau ana cewa lawau ru'usahu. Idan ka ce da su ku zo, ku zo ku ba da hanzari, yastaghfir lakum rasulullah, annabi zai neman muku gafara saboda abin da kuka yi, ku taho ta'alau, sai su juya fuskarsu suna masu izgilanci wa annabi. Wa ra'aitahum yasudduna, za ga su yasudduna yu'riduna kenan, suna kauda kai, sun kisi yadda ai musu istighfarin. Wannan yasuddun din zai zama hal ne saboda ru'ya din basariya ne, suka ce halu ne li'anna ru'yata basariya. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Allah ya sifanta su da girman kai su munafukai. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Daidai ne gare su ya Muhammadu, ko ka nemi musu gafara ko baka nemi musu gafara ba, Allah ya fushi kenan. Allah ya ce ba zan gafarta musu. Su yi abu na rashin kirki, sahabi ya faɗa abu ya zo ya koma an ana ta yaɗawa a gari, Zaidu ya je ya faɗa abin da ba haka ba, in zo na gaskata shi in ce sun faɗa, kuma a ce su zo a nemo musu gafara a yafe musu.
An san munafikai ne kuma su juya kai su ce su sun fi ƙarfi ba za su ba. To sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Allah ya kawo lan ta har abada, Allah bai zai taɓa yafe musu ba. Ka munafiki ya shiga uku. Sai hadisi na ƙarshe. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم قال كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن أبي بن سلول إن وجه حديث يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، فذكره عمي للنبي صلى الله عليه وسلم صدقه، فدعاني فحدثته فأرسل إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا. النبي أيكا وعبد الله رشيد الماجرانسا sauran munafukai suka zo suka yi ta sabga rantsuwa gaban annabi. Da mun na gaya muku munafiki akwai rantsuwar ƙarya. Ma ƙalu suka ce su ba su faɗa ba. Zaidu ya ce wa kazzaba ni annabi, annabi ya ce na yi kuskure abin da na faɗa ba daidai ba ne. Fa asabani hammun lam yusibni mithluhu qattu, damuwa ta same ni ba irin wanda bata taɓa samu na ba kwata kwata a rayuwata. Fajalastu fi baiti, na zauna a gida ina cikin damuwa. Baffa na ya ce ma arata an ila an kazzabaka annabi sallallahu alaihi wasallam wa makataka. Yana masa magana ya kai har annabi ya zo ka faɗi magana annabi ya nuna ba daidai kai ba, kuma ga fushi, wataƙila ya fushi da kai. Shine Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wa arsala ilayya an-nabiyyu, annabi ya aiko mini fa qara'aha, annabi kenan, Allahu akbar. Yace ku kira min Zaidu, aka kira shi. Yace to Allah ya wanke ka, ya karanta masa aya, yace Allah ya wanke shi, ya ji daɗi. Inna Allah qad sadaqaka, Allah ya gaskata. To yanzu kaga wannan ai gwanda ma da abin ya faru ko ba gwanda da ya faru ba din, an ce Allah ya gaskata shi, malam ba ya huta ba. Duk wanda Allah ya gaskata shi ai ya huta. To Allah ya dacar da mu, Allah ya raba mu da nifaka, Allah ya raba mu da munafurci. Gobe insha Allah sai mu karasa surar da ikon Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.